Wannan makon a cikin shirin lafiyarmu, 1 ga watan Disamba ita ce ranar cutar sida ta duniya, wato World AIDS Day. Za mu yi nazari akan ci gaban da aka samu, ƙalubale da damarmaki da ke akwai a fagen yaƙi da cutar HIV da AIDS. Kenya tana aiki akan gagarumar manufar kawar da cutar HIV da AIDS zuwa shekarar 2030. Bugu da ƙari kuma, Muryar Amurka ta tattauna da Darakta Janar mai kula da hukumar daƙile yaduwar cutar ta AIDS a Najeriya, Naka Gambo Aliyu, a game da ci gaban da hukumar ta samu a yaƙin da take yi da cutar sida a Najeriya. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Shekaru 35 da suka gabata ne aka fara keɓe ranar cutar sida ta duniya. An keɓe ranar 1 ga watan Disamba na kowace shekara ne da zimmar wayar da kai a game da cutar HIV da AIDS. Sannan kuma a baiwa masu fama da cutar a faɗin duniya goyon baya. Taken ranar ta bana shine World AIDS Day 35. Ka tuna sannan ka ba da gudunmawa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce HIV ta laƙume ran mutum sama da miliyan 40 a faɗin duniya. Sannan ta ci gaba da kasancewa mafi girman matsalar lafiyar al'umma a duniya. Ya zuwa yanzu dai ba a samo maganin cutar HIV ba. Sai dai kuma ƙwararru sun ce mai ɗauke da cutar zai iya rayuwa mai nagarta tsawon shekaru har idan zai samu abubuwan da suka dace na kula da cutar, maganinsa da kuma kulawa. WHO ta bayyana cewa akalla mutum miliyan 39 ne suke rayuwa da cutar HIV a ƙarshen shekarar 2022, inda kaso 2 cikin 3 suna rayuwa ne a ƙasashen nahiyar Afirka. Bari mu fara da ƙasar Kenya, inda mutane miliyan 1.4 cikin al'ummar ƙasar suke rayuwa da cutar HIV. Ƙasar tana fama da alƙaluman masu kamuwa da cutar mai yawa, la'akari da cewa ita ce ta bakwai a nahiyar. Kenya ta samu gagarumar ci gaba a yunkurin rage masu yawan kamuwa da cutar HIV cikin shekaru 10 da suka gabata. An samu raguwar sabbin masu kamuwa da cutar da kaso 78. Sannan an samu raguwar mutane da AIDS yake sanadin mutuwarsu da kaso 57. Manufar Kenya ita ce kawar da cutar baki ɗayanta zuwa shekarar 2030. Ga rahoton Juma Majanga daga Nairobi.
A cikin unguwar Dandora da ke birnin Nairobi, mun ci karo da Lucy Wanjiku a wurin aiki. Wanjiku ta ce ta ji rayuwarta ta tarwatse shekaru 13 da suka gabata, sa'ad da aka auna ta aka gano ta kamu da cutar HIV a yayin da take uwa matashiya da ta fice daga makarantar sakandare. Abin takaici kuma ɗanta ya rasu bayan mako 2. Duk da wannan mummunan rashi, Wanjiku ta tattara dukkan matsalolin rayuwarta, kuma bayan shekaru ta yi amfani da su wajen kafa ƙungiyar sahihan muryoyin mata matasa. Wannan ƙungiya ta taimakon kai da kai tana samar da shawarwari da tallafi ga 'yan mata da mata matasa masu fama da cutar ƙanjamau a unguwar da ta girma. Tun bayan da aka gano mutum na farko da ya kamu da cutar ƙanjamau a Kenya shekaru 40 da suka shuɗe, ƙasar ta sami gagarumin ci gaba wajen inganta kula da masu cutar HIV. Dr. Linet Juma, wata ƙwararriya kan cutuka masu yaɗuwa a Nairobi, ta ce zuba jari a ɓangaren horar da ƙwararru a fannonin kiwon lafiya domin kula da masu cutar HIV da ƙara yawan cibiyoyin kiwon lafiya a sassa daban-daban na ƙasar da kuma ba da magunguna kyauta na daga cikin abubuwan da suka taimaka wajen inganta sha'anin kula da cutar ƙanjamau a Kenya.
So this has really led to a big impact because we
Don haka wannan ya haifar da babban tasiri saboda mun sami damar ganin raguwar yaduwar cutar kanjamau. Misali, a shekara ta 1996 muna da kashi 10.3 cikin 100 na yawan masu cutar a cikin ƙasar. A yanzu muna magana ne kan kashi 4.9, don haka wannan babban tasiri ne. An sami raguwar mace-mace.
Daga cikin mutane miliyan 1.400 da ke ɗauke da ƙwayar cutar HIV a Kenya, miliyan 1.100 ne suka yi rajistar shan maganin cutar ƙanjamau, inda kashi 73 cikin 100 suke samun nasarar daƙile cutar, a cewar bayanan ma'aikatar lafiya ta ƙasar. Sabbin cutuka sun ragu da kashi 78 cikin 100, kuma adadin masu mutuwa sakamakon cutar ya ragu da kashi 57 cikin 100 a cikin shekaru 10 da suka gabata.
I tested when I was 2 months pregnant. I never got
An yi min gwajin kamuwa da cutar lokacin da nake da ciki wata 2. Ban sake yin gwajin ba. Amma a yanzu duk ziyarar da kuka je asibiti a matsayin mace mai juna biyu ko uwa, dole ne a gwada ta. Wannan yana kama da kaucewa manufar, amma yana taimakawa sosai. Taken bikin ranar cutar kanjamau ta duniya na shekarar nan ta 2023 da ake yi a ranar 1 ga watan Disamban kowace shekara shine al'umma su yi jagoranci. Dr. Lina Juma ta ce al'ummomi na taka muhimmiyar rawa wajen kawar da cutar HIV a nahiyar Afirka.
There's a lot of measures.
Akwai matakai da yawa da za a iya ɗauka idan kuka san matsayinku. Ku zama a faɗake, kuma ta haka ina ganin Afirka za ta iya kawar da yaɗuwar cutar ƙanjamau. Ƙasar Kenya na da burin kawar da cutar ƙanjamau nan da shekara ta 2030.
Babban darakta janar mai kula da hukumar daƙile yaduwar cutar ta AIDS a Najeriya naka Gambo Aliyu, cikin wata hira da Muryar Amurka, ya yi bayani a game da ci gaban da aka samu a yaƙi da cutar da ake yi a Najeriya da ma ƙalubalolin da ake fuskanta na ƙyamatar masu cutar.
Kowace shekara muna ganin nasara. Yawan mutanen da suke kamuwa da cutar yana raguwa, sannan mutanen da cutar ke kashewa yana raguwa. Sannan kuma mutanen da ke zuwa a gwada su su ɗauki magani shi ma yana ƙaruwa. Kuma dama yadda ake yaƙi da wannan cuta ko kuma yadda ake murƙushe ta, tunda ba ta da magani na dindindin a yanzu, shine samo mutanen da suke ɗauke da ita. Idan aka samu mutanen da suke ɗauke da ita, sai a dakatar da ita a jikinsu. Ba za ta fita ba daga jikinsu, sannan kuma ba za ta yi musu illa ba. To samo mutanen da suke ɗauke da ita shine matsala. Yau shekara 20 a nan Najeriya muna aiki tuƙuru neman mutanen da suke ɗauke da ita, amma mun gagara samo ga baki ɗayansu. Babban dalili shine ƙyama da tsangwama da tsana da mutane suke nuna ma wanda suke ɗauke da wannan cuta. Amma in ba don haka ba, da yanzu mun riga mun sha kanta. To amma mun gode Allah, duk da ƙyama da tsangwama da ake nunawa, wanda kuma yanzu yana raguwa sosai, mutane suna fitowa a gwada su, sannan suna fitowa in an gwada su su zo su ɗauki magani. Muna da su wanda yau shekara 30 suna nan, kuma kullum kaga jikinsu ya mafi naka ƙyalli. Wanda cutar nan take kashewa a yanzu shine wanda bai san yana da akwai ba. Wanda kuma cutar take kashewa shine kila wanda ya san yana da akwai amma bai ɗaukan magani. Muna da wajen 1,800,000 haka da ɗan kai. To amma abin da zai baka mamaki shine har yanzu ba mu iya mun gano wannan adadin ba. A yanzu yanda muke, muna da miliyan 1 da wajen dubu ɗari shida, wanda ya nuna cewa akwai wajen 200,000 ko 250,000 wanda ko dai suna ɗauke da cutar ba su sani ba, ko kuma sun sani ba su ɗaukan magani, ko kuma suna ɗaukan magani a inda mu ba mu sani ba. To fatan da muke yi shine kafin nan da shekara ta 2025, waɗannan 200 da suka rage, 200,000, mu samu aƙalla 100,000 da wani abu. Wannan zai kai mu matakin da za mu iya daƙile bazuwanta, sannan kuma zai kai mu matakin da za mu iya daƙile yawan mace-mace da cutar yake kawowa. Babbar abin da ake ƙoƙari a gani kowace ƙasa ta cimma shine kowace ƙasa ta samu aƙalla kashi 95 na mutanen da suke ɗauke da wannan cuta. Ba za mu dinga ganin su suna ɗaukan gadajen ma asibiti ba, sannan kuma ba za mu dinga ganin su suna yawan mutuwa ba, ko kuma ba za mu maganin mace-mace ga baki ɗaya. Sannan sabon kamu a cutan ba za mu gan su ba.
Kamar nan da wani lokaci kake tunanin cewar a Najeriya za a iya kawo ƙarshen wannan cuta bisa da matakin da kace kuna ɗauka?
Muna so mu ga yadda za mu iya yi kafin ƙarshen shekara 2025 ya zama na cewa matakin da ake so kowace ƙasa ta cimma mun cimma. Sai ya zama na cewa shekara 5 da zai rage daga 2025 zuwa 2030 mun gama shiri tsaf na yadda ko da masu ba mu kuɗi ba su da kuɗin da za su ba mu, za mu iya yin amfani da kuɗaɗenmu da muke da shi da wasu damammaki da muke da shi masu wannan cuta su ci gaba da ɗaukan magani ba tare da an hana su ba ko kuma ba tare da maganin ya katse ba.
Wani shirin bincike na ƙasa kan tasirin HIV da AIDS a Mozambique a shekarar 2021 ya nuna cewa ɗaya daga cikin mata huɗu da ke tsakanin shekaru 35 zuwa 39 suna ɗauke da ƙwayar wannan cutar ta HIV. Ƙungiyoyi kamar su Kindly Muka suna aiki tukuru wajen wayar da kan jama'a domin ƙarfafawa mutane gwiwa su je a yi musu gwajin cutar, sannan a tabbatar da masu karɓar maganin cutar mai yaƙar ƙwayoyin cutar. Amarilis Gule na ɗauke da ƙarin bayani.
Albertina Tamele ta fuskanci babban rashi a rayuwarta. Mijinta ya rasu a shekarar 1996. Da aka bayyana dalilin mutuwarsa, an nemi a yi wa Tamale da ɗiyarta gwajin cutar ƙanjamau.
Disseram que
Sun faɗa mana muna da cutar ƙanjamau, kuma jin hakan bai kasance da sauƙi ba. Ba a gare ni ba, amma saboda yaro na yana da shekara 1 da watanni 10 kawai, na fara tunanin irin wannan ƙaramin yaro dole ne ya sha magani don ya rayu. Abu ne mai wuya.
É difícil.
Da farko mijinta ya rasu, sannan ‘yarta. A shekarar 1996 ne Tamale ta kamu da cutar ƙanjamau, amma bata fara jinyar ba sai a shekarar 2004. A lokacin ta samu wani mijin kuma ta haifi ɗan da shi ma yana ɗauke da cutar ƙanjamau.
Estamos a fazer tratamento.
Muna samun kulawa kamar yadda ya kamata, kuma mun gode wa Allah. Duka ni da shi muna da ƙwayar cutar kuma ba a iya ganewa. Muna magani a kowace rana. Yaɗuwar cutar ƙanjamau a Mozambique ta kasance ɗaya daga cikin mafi girma a duniya, inda kusan manya miliyan 2 ke ɗauke da cutar, a cewar wani bincike na ƙasa akan tasirin HIV da AIDS a Mozambique. Wata mai fafutuka ce ta gayyaci Alice don yin gwajin cutar ƙanjamau yayin wata lakca. Ga mamaki, sakamakon ya kasance tabbatacce tana da shi. Ta kasance shekara 24. Bayan shekaru 2 iyayenta har yanzu ba su san matsayinta ba.
Saí, fui chorar, para aceitar não foi fácil. Tive coragem de contar para
Da na samu sakamakon sai na fita na yi ta kuka, ba abu ba ne mai sauƙi ba. Na yi ƙarfin hali na faɗa wa ɗan uwana. Yanzu haka dai Alice ta samu abokin rayuwa wanda shi ma yana ɗauke da cutar. Suna fatan samun rayuwa mai kyau tare. Muwa muna da niyyar haihuwa nan gaba. A ƙungiyar Kindimuka, mutanen da ke ɗauke da cutar HIV suna samun duk tallafin da suke buƙata don ci gaba. An kafa Kindimuka a shekara ta 1998 a Maputo, babban birnin Mozambique. Ƙungiyar ta yi alkawarin taimaka al'ummomin da ke fama da cutar ƙanjamau ta hanyar wayar da kan jama'a, ba da damar samun magunguna da yaƙi da ƙyama.
E nós trabalhamos com pessoas vivendo com HIV-Sida.
Muna aiki tare da masu fama da cutar HIV da AIDS, marayu da yara masu rauni. Muna ƙara duban abubuwan da suke buƙata domin tare mu yi ƙoƙarin kawo musu ɗauki. Labarin Albertine da Alice sun zama ruwan dare a cikin ƙasar. Shirin Insida 2021 ta yi nuni da cewa ɗaya daga cikin mata huɗu masu tsakanin shekaru 35 zuwa 29 na ɗauke da cutar, kuma daga cikin waɗanda suka san halin da suke ciki na ƙanjamau, kashi 97.5 cikin 100 na maganin cutar ƙanjamau.
Iya rahotannin kenan a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Domin samun bayani a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya kuma, sai a ci gaba da kasancewa tare da Muryar Amurka a adireshinmu www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Sannan kuma ana iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.